Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya baiwa Suleiman Hunkuyi muƙami bayan ƙasa da mako guda da komawarsa jam'iyyar APC. Tsohon shugaban Najeriya a mulkin soji ya bayyana cewa ya yi nadamar soke zaɓen shekarar 1993 da ya yi. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta ce 'yan bindiga sun sace shanu sama da miliyan 1 na makiyaya a ƙasar. Ɗan majalisar wakilai a jihar Jigawa ya sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 21 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Suleiman Usman Hunkuyi a matsayin wakilin Arewa maso yammacin ƙasar nan a hukumar ayyukan Majalisar Tarayya na ƙasar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da Bada Olusegun, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan sadarwa, ya fitar a yau Alhamis. Hunkuyi, wanda ya kasance tsohon sanata a jihar Kaduna, naɗin nashi na zuwa ne kwanaki 5 da komawarsa jam'iyyar ta APC. Hunkuyi, wanda ya riƙe muƙamin sanata a Kaduna ta Arewa a shekarar 2015 zuwa shekarar 2019 a jam'iyyar APC kafin sauya sheƙarsa zuwa wata jam'iyyar. Shugaban ya naɗa Hunkuyi ne tare da wasu mutane, inda kowannensu zai gudanar da ayyuka a ɓangarori daban-daban. Tsohon shugaban Najeriya a mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana cewa ya yi da-na-sanin rushe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar na ranar 12 ga watan Yunin 2000 wato Yunin 1993. Babangida ya bayyana hakan ne a yau Alhamis a gurin ƙaddamar da littafin tarihin rayuwarsa mai suna A Journey Service wato in Service a Abuja. A cewar Babangida, da zai samu wata damar da ya tabbatar da zaɓen. Janar Babangida ya ɗauki laifin soke zaɓen wanda 'yan takara biyu tsakanin Moshood Abiola na jam'iyyar Social Democratic Party (SDP) da Bashir Usman Tofa na jam'iyyar National Republican Convention (NRC) suka yi. Babangida ya kuma bayyana nadamar shi tare da kuskuren da ya yi akan alhakin matakin da ya ɗauka, kuma hakan ya faru ne a ƙarƙashin sa a lokacin mulkinsa. A cewarsa, a lokacin sun fahimci hatsarin miƙa mulki ga gwamnatin farar hula, inda suka yi tunanin cewa matuƙar suka miƙa mulki cikin watanni 6 za a kuma yi wani juyin mulkin, wanda hakan zai kuma zama ga wato gazawa a ɓangaren su. Babangida ya ce bayan soke zaɓen da suka yi, gwamnatinsa ta shirya gudanar da wani zaɓen a watan Nuwamban wato shekarar 1993, amma bisa rikicin da ya biyo bayan soke zaɓen ba a samu damar yin wani zaɓen ba. Kuma bisa haka suka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, inda kuma daga baya Janar Sani Abacha ya kifar da ita. Majalisar Dattawa a Najeriya ta yi sammacin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da shugaban hukumar tsaron farin kaya da shugaban hukumar leƙen asiri da kuma shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa kan zargin amfani da tallafin USAID wajen ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram a Najeriya. Matakin ya biyo bayan ƙudurin ɗan majalisa daga Bauchi Abdul Ningi ya gabatar a gaban majalisar. Ƙudurin ya samu goyon bayan ɗan majalisa daga jihar Borno Ali Ndume da sauran 'yan majalisar. Koda a cewar gwamnatin Amurka ta ce tana gudanar da bincike kan yadda aka bayar da tallafin. Amma majalisar ta buƙaci manyan jagororin tsaron Najeriya da su bayyana a gabanta don yin bayani dangane da zargin. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya mara baya kan ƙudurin, Tare da yabawa Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ƙoƙarinsa wajen magance yaƙar mayaƙan a Najeriya. Ya ce bincike ne kaɗai zai iya tabbatar da zargin da ake yi kan waɗanda ke ɗaukar nauyin mayaƙan na Boko Haram. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da ta shafe tsawon lokaci ba tare da tana aiki ba. 'Yan Najeriya, ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin NNPCL aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan bayan da matatar mai ta Fatakwal ta koma aiki tun a watan Nuwamba da ya gabata. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya ta hanyar cika alƙawuran faranta musu a ɓangaren. A halin yanzu ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Waiwaye akan matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum. Na san cewar kun gamsu alƙaluman sun ruɓanya, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me? Tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Gwaram a jihar Jigawa, Honorable Yusuf Shitu Galambi, ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta NNPP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Ɗan majalisar ya sauya sheƙa daga jam'iyyar tasa ne a yau Alhamis Ta cikin wata takarda da aka aikewa da majalisar, wato shugaban majalisar Tajudeen Abbas, inda ya karanta ta a zaman majalisar na yau. A cewar Galambi, ya sauya sheƙa daga jam'iyyar tasa ta NNPP ne zuwa APC sakamakon rikicin shugabanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jam'iyyar wanda aka gaza magance shi. Galambi ya ƙara da cewa al'ummar mazaɓarsa ma sun umarce shi da ya sauya sheƙa daga jam'iyyar bisa gaza kawo ƙarshen rikice-rikicen da ke faruwa a cikinta. Galambi ya ƙara da cewa al'ummar mazaɓarsa ma sun umarce shi da ya sauya sheƙa daga jam'iyyar bisa gaza kawo ƙarshen rikicin da ke wato rikice-rikicen da ke cikinsa. A cewar sa, jam'iyyar ta NNPP ta rabu gida biyu bisa rikicin da ke iya wato bisa rikicin da iyayen jam'iyyar da suka kafa ta da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da dai sauransu. Galambi shi ne dai ɗan majalisa na farko da ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa zuwa jam'iyyar wato daga jam'iyyar ta NNPP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah MACBAN ta bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun sace fiye da shanu miliyan 4 na mambobinta, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Baba Usman ne ya tabbatar da hakan a gurin ƙaddamar da sababbin zaɓaɓɓun shugabannin ƙungiyar na jihar a jihar Kebbi. Shugaban ya bayyana cewa 'yan bindigar na yawan kai wa Fulani makiyaya hari, wanda hakan ke haifar da asarar rayuka da dukiyoyin makiyaya. Baba Usman ya ce ana yawan sauya tunanin Fulani makiyaya da yin kuskure da kuma sanya su a matsayin masu tayar da rikici. Sannan shugaban ya bayyana wato ya yabawa gwamnan jihar Nasir Idris na jihar Kebbi bisa gudunmawar ayyuka na wato ayyukan da suke yi na inganta rayuwar al'ummar Fulani makiyaya a jihar. Hukumar kula da haƙar mai ta Najeriya NMDPRA ta haramta wa motocin dakon mai bin titunan Najeriya. Hukumar ta ce haramcin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Maris mai kamawa. Hukumar ta haramta motocin dakon wato ɗauko mai da ya kai lita 60,000 domin hana ci gaba da tashin gobara da aka samu da dama a ƙasar. Yayin da yake yi wa 'yan jaridu bayani, Daraktan adanawa da tsara raba man fetur Ogbu Okoha ya ce sun ɗauki matakin hakan ne domin sakamakon yawan faɗuwar motoci da ake samu, kuma suna sa ran hakan zai taimaka wajen rage faɗuwar motoci a tituna. Ya ce sun ɗauki matakai guda 10 don hana faruwar hakan a nan gaba. Daga cikin waɗanda aka wato aka gani da su wato daga cikin waɗanda aka gana da su akwai hukumar tsaron farin kaya ta DSS da hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa FRSC da ƙungiyar masu motocin dakon mai da dai sauransu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni na karanto Khadija Ahmad nake cewa mu kwana lafiya.